Muhimmi da nake so in saki kamar haka. A kowa ya sani cewa Dr. Idris Abdulaziz ya samu matsala, ba a gida ya yi sallah ba, ya yi sallah a prison. Ina so wanda za su saurare ni su saurare ni da buɗaɗɗiyar zuciyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala yajrimannakum shan'ana qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Korar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akai a garin Makka, ya dawo ya samu dama. To sai Allah ya ce kada ƙiyayyar wasu mutane da suka fitar da ku daga ɗakin Allah mai alfarma ya sa ku ku wuce gona da iri ku ƙibin doka. Ma'ana idan wani shi ya keta dokar Allah a kanka, wannan ba dalili ba ne kai kuma ka keta dokar Allah a kansa. Da wannan nake cewa ko kana da saɓani da Dr. Idris Abdulaziz, a inda yake da buƙatar a masa adalci, to yana da buƙatar a yi masa adalci, ko da ba addinin mu ɗaya da shi ba kuwa, ko da ba aƙida ɗaya da shi ba, ko da ba ƙasa ɗaya ba, ballantana sun haɗa. Na farko da aka kai Malam Idris Abdulaziz, kowa ya ga irin ababen da suke faruwa yanzu wajen an tsare shi, an ƙi barin shi ya sallah a gida. Sannan ƙa'idojin da ake bayarwa da yadda ake shari'a, kana kallanta ka san akwai wani abu da ake yi wajen ƙoƙarin biyan wata buƙata. Mai dalili na? Dalili na farko shine matsalar zanga-zanga da sunan Malam Idris da in za a zo kotu ake yi. Shine dalili na farko. Lokacin duk da aka sa cewa za a zo kotu, to sai kaga an yi creating ɗin cewa akwai magana cewa ɗaliban Malam Idris za su yi zanga-zanga idan aka zo kotu. Na biyu, abin da ke nuna haka, shin an taɓa kama Malam Idris a baya ko ba a taɓa kama shi ba? Malam Idris ya taɓa zama gidan yari ko bai taɓa zama ba? Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta taɓa gayyatar Malam Idris ta tsare shi ko ba ta tsare shi ba? A wa'annan lokutan, idan da a ce zanga-zanga aƙidar Malam Idris ce kuma ya koyar da ɗaliban shi haka, sun taɓa fitowa suka yi zanga-zanga a baya da sunan an kama shi ya je prison an ɗaure shi, ko hukumar tsaro ta farin kaya ta gayyace shi ta tsare Malam Idris, an taɓa yin haka? Na uku, Malam Idris ya sha faɗa akan mumbari ba so ɗaya ba cewa bai yadda da zanga-zanga a matsayin addini ba, kuma ba ta cikin aƙidar su ta Ahlus sunna yin zanga-zanga a ƙasa ko me zai faru. Shin mutumin da ya faɗa ya karantar da ɗaliban shi lokaci bayan lokaci, an ji muryarsa, ya ce bai yadda da zanga-zanga ba a matsayin addini, bai goyon bayanta, shin wayannan ɗaliban shi ne suka saba karantarwar shi da suke zuwa kotu da sunan cewa idan ba a saki Malam Idris ba za su yi zanga-zanga? Wannan duk yana daga cikin abin da duk wani mai hankali ya kamata ya fahimci abin da ke faruwa. Sana abu na huɗu, wayanda ake amfani da su da sunan zanga-zangan nan, wato ana amfani da su ne saboda propaganda akan haka, kamar haka. Na farko, wato yin zanga-zangar za ta ba da damar da za a iya yin abu guda biyu. Abu na farko, duk sanda za a zo kotu idan aka ce ana zanga-zanga ko wasu za su yi zanga-zanga, to ana iya amfani da sunan cewa akwai matsala ta tsaro, tuna ko wanda za su yi zanga-zanga, to bari a ci gaba da riƙe Malam Idris da sunan akwai waɗanda za su yi zanga-zanga. Sana abu na biyu, in wasu suka je da sunan za a yi zanga-zanga, wannan yana iya ba da damar da wanda suke so su kai wa Malam Idris farmaki a lokacin suna iya amfani da wannan damar su kai wa Malam Idris farmaki. Wannan yana ciki. Sannan sau nawa aka raba takardu shine abu na biyar da sunan za a yi zanga-zanga. Amma me yasa idan ba a je kotun ba ba a yin zanga-zanga? Kenan da ɗaliban Malam Idris ne suke shirya takardu cewa za a yi mai, idan ba a je kotun ba da ba za su fasa zanga-zangan ba sai sun yi mai. To duk lokacin da za a je kotun aka ce za a yi zanga-zanga, to za ku ga idan ba a je kotun ba kuma maganar zanga-zangan babu ita, ta riga ta ainihin wato sharuwa. Wannan ya nuna maka cewa wannan abin da ake kirkira da sunan cewa ɗaliban za su yi zanga-zanga, buƙatar wasu mutane ake so a biya wanda Malam Idris ɗin yake da matsala da su, in ma dai wannan ya ba da damar a ci gaba da tsare shi, In ma dai a shiga rigar a kai mai farmaki da sunan zanga-zanga, in ma dai a sa wasu su yi ta'addanci da sunan zanga-zanga, amma yadda abin kan Malam Idris a hukunta shi. Wannan yana ciki. Sannan shine abu na ainihin wato biyar. Abu na shida shine ana so amfani da wannan damar ba akan Malam Idris ba, na rantse da Allah akan duk wani ahlus sunna a Najeriya. Saboda abin da zai nuna maka haka nan gaba, kun ga wannan matsalar da kuke ganin ta kaman wasa, billahi allazi in aka batta ta tafi haka ba mu isa mu sa littafi mu karantar akan aqida ba, sai dai mu zo mu sa littafi mu karantar da sifatu salatin nabi da wasu abubuwa. Wannan shine babban target ɗin da wato ake da shi. Saboda na ba da misali ɗazu akan abin da na ba da misali, yanzu kun ga abu ne ake ƙoƙarin a rabewa mutane tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin wa. To an kai mustawar da lalacewar mu wajen tauhidi ta kai ga baka isa kai bayani ka rabewa mutane tsakanin haƙƙin Allah da wa ba, haƙƙin Allah da manzan Allah. To yadda ko ga abin nan ya fara a haka a haka, to wani abin da kuke kallo na Malam Idris yana iya zama zakaran gwajin dafin da billahi lazin aka bar abin nan ya tafi aka nan gaba, duk wani ahlus sunna abin da kake rikici da yan bid'a akan shi da ka faɗa, wallahi inqilabin abin za su ce ka zagi annabi. Daga nan idan gwamnati tana da matsala da ka sai a shigo riga ka zagiwa, daga nan sai a kai ka kotu, daga nan sai dakatar da karantarwarka. Abu na bakwai, abin da ya faru a Sokoto sati 2 da ya wuce na Malam Usman Buda da aka kashe. Malam Usman Buda da aka kashe, matsala ce ta faru wanda asalin matsalar nan zuwa masu bara suka yi suka ce dan Allah dan annabi, ya ce musu a'a dan Allah ake cewa. Tun da gyara ya yi na ilimi, idan kuskure ɗaya tsaraf ɗin su ma me ya kamata su mai su yi masa gyara na ilimi. Yadda shi a fahimtarsa waɗannan suka yi kuskure bai ce a ɗauki makami a kashe su ba, to shi dan me za a ce a ɗauki makami a kashe shi? Da wannan faruwar abin, gwamnatin jihar Sokoto babu inda ta fito ta yi ta'aziyya ta jajanta a wannan mawƙifin ne. Wallahi na jinjina wa ɗan uwa Malam Murtala Asada dangane da bayanan da ya fito yi. Wannan ya nuna cewa gwamnati da suka zo suka goyi bayanta ba suna jiran sai an yi da su ba ne, don wanda ke jiran sai an yi da shi wala ba zai ɗauka irin wannan mawƙifin ba. Ya fito ya yi bayanai. Kun san cewa da faruwar wannan abin har program ɗin da muka yi da su Malam Jabir har zuwa yanzu babu mutum ko ɗaya da aka kama a Sokoto. Kuma waɗanda suka yi waɗannan abubuwan an san fuskokinsu, an san sunayensu, an san kowa. Sannan gwamnatin jihar Sokoto ba wanda ya san matsayinta. Ku duba ku gani, waccan lokacin annabi ta zaga, ga sautin an ji, amma duniya ta yi wuta. Duk wanda baka yi tsammani ba cikin manyan 'yan siyasa da gwamnati a ƙasa sai da ya fito ya magana. Wannan kuma an yadda cewa babu evidence ɗin cewa ya yi, amma kowa ya ja baki a ƙasa ya yi mai ya shiru. Wannan yake nuna muku cewa yadda mutane suke ɗaukar matsalar ba haka take ba. Saboda haka wayannan abubuwan da kuke ganin su muƙaddima ce, tunda a gurinmu ko ka yadda ko kakka yadda, in dai kana amsa sunan kai ahlus sunna ne a gurin wa'ancan da kowane irin shakali sun riga sun maka hukunci cewa kai maƙiyin annabi ne. To ma dama sun hukunta kai maƙiyin annabi ne, to kuma ya halatta zubar da jininka, ya halatta a kashe ka. Wannan shine mawƙifin da aka ɗauka. Waccan ta yi zagi, ga muryar ta an ji, duniya ta sani. Laifin shine sun ɗauki doka a hannu, aka ɗauki wancan matakin. To wanda shi babu hujjar yayi, shi aka ɗauki doka a hannu, shi aka yi masa kisan wulaƙanci. Dan Allah wa ya fi cancanta a ɗaukan masa mataki wajen bibiyar haƙƙinsa? Amma har yanzu abin da ya kamata akan Malam Usman Buda ba a yi ba, an ja baki an yi shiru. To muƙaddima ne na fatawar wasu ne dama cewa duk wanda yake da aƙida na ƙoƙarin siya rabe tsakanin haƙƙin Allah da manzon Allah, kana ƙoƙarin ka nuna cewa Allah yana da haƙƙin da bai cancanta ba ko manzon Allah a ɗauke shi a kai shi wannan mustawar, sun masa maka hukunci kai maƙiyin annabi ne, to da wannan fatawar kuma suna iya halatta jininka. Wannan shine abin da ya faru. Abu na takwas, a Baucin nan inda yanzu ake wannan kes, ai akwai yaron da ya fito ya faɗi maganganu akan manzon Allah, wanda ya yi itirafi daga baya ya ce ya yadda maganganun da ya faɗa a haƙƙin manzon Allah ya taɓa mutuncin annabi, ya janye.
Dan Allah, da aka kai shi, ku je ku bincika wajen jami'an tsaro, ya yi awa 24 a hannunsu. Menene dalilin da ya sa ga wanda ya yi laifi a haƙƙin Annabi, sannan kuma yana da fatawa da ya yi da bakin shi ya ce in ka taɓa haƙƙin Annabi ko ka tuba a kashe ka, ga kuma wanda shi babu dalili, wanda ya yi akwai dalilin ya yi sai aka ƙyale shi, wanda babu dalilin an yi sai aka ja ka tsare shi? Don girman Allah, akwai zalunci a ciki ko babu? Sannan sun je sun shigar da ƙara, ana sane da maganan nan, babu abin da aka yi a haƙƙinsu. Wannan yana ciki. Sannan magana ta ƙarshe, wacce ita ce ta ainihin wato tara, kira zuwa ga abin da ya shafi malaman Ahlus Sunna a ƙasar nan gaba ɗaya. Ya kamata su duba Allah, ko suna da saɓani da Malam Idris, inda yake da buƙatar a mai adalci a wannan mawƙifin ya kamata a mai adalci. Tsare Malam Idris da irin wannan sigar, yin baki a yi shiru, in aka bari abin ya zo ya tabbata, to hukunci ne da nan gaba sai sun ɗabbaƙa shi akan kowa, don babu ruwansu. Yanzu za su zo su ce Malam Idris Ahlus Sunna ne, ya taɓa mutuncin Annabi, an masa kaza. Ɗaya kenan. To da wannan za su ɗabbaƙa shi akan kowane mai Ahlus Sunna. Sannan kuma bayan wannan, duk wani malami na sunna a Najeriya, in dai kana jin cewa Ahlus Sunna ne, babu wanda ya isa ya musanta cewa Malam Idris ba Ahlus Sunna ba ne. In kana da saɓani da shi, wannan daban ne, amma cire shi daga da'irar Ahlus Sunna ka ce bai ciki, babu wani malami a Najeriya da isa ya musa wannan. To abin da ya yi maka na ba daidai ba, ajiye shi gefe, fito ka faɗa abin da yake na gaskiya ne a kan shi. Amma tsare Malam Idris ta wannan sigar tsarewa ce ta zalunci da cin amana. Akwai buƙatar malamai a ƙasar nan yanzu su fito su yi magana, magana wacce za a yi ta bayyana a yi, wacce za a yi ta ƙarƙashin ƙasa a yi. Abu na 10 a ƙarƙashin wannan shine ina kira zuwa ga abin da ya shafi malaman mu na Izala na ƙasa ga baki ɗaya. Akwai buƙatar su sa baki cikin wannan abu. Mu 'yan Izala ne, ba wanda ke musu, kuma sun sani ko da Malam Idris ya kore wa kansa cewa shi ba ɗan Izala ba ne, ku kun san aƙidar ku da tashi iri ɗaya ne. Sannan ku kun san cewa duk abin da kuma ya yi har yanzu Izalar ake jingina wa shi. Sannan ku kun san cewa in an hukunta shi, Izalar aka yi mai aka hukunta. Sai na ganin akwai wajibci malaman Izala su fito a lokacin da aka zalunci Malam Idris, tsare shi ba bisa haƙƙin da ya cancanta a tsare shi ba, su yi magana, su sa baki. Ina faɗar wannan maganan ne wala dan al'umma ta zama shaida mu mun faɗa abin da za mu iya faɗa, saboda tarihi ya kiyaye. Abu na ƙarshe, wanda shine na 11, shine Malam Idris yana buƙatar addu'a ga dukkan inda kowane ahli sunna yake a duniya, ba a Najeriya ba. Na farko, wannan jarrabawa ce, Allah ya sa ya ci ta. Na biyu, Allah ya ɗaga darajarsa da ita. Na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa mafita. Sannan mu yi addu'a, ba shi gwamnan Bauchi ba, duk wani gwamna da zai yi amfani da ƙarfin mulkinsa irin haka don biyan buƙatar shi. Ai na faɗa a bayanan da ne a baya, na ce Bala Ƙaura, ko da Malam Idris ya masa kuskure a yanzu, a baya ya masa alheri. A ƙa'ida bai kamata a ce kana manta alherin da mutane suka ma ba. Akwai mutanen da a jahiliya suka yi wa Annabi abu, amma da aka zo yaƙin Badar da manzon Allah ya samu dama a kansu ta kashe su ya kamata yi, manzon Allah bai manta alherin da suka mai a baya ba, sai da ya saka musu a lokacin da hukuncin su kisa ne, sai da manzon Allah ya saka musu akan wannan. To ko Malam Idris ya yi ba daidai ba a fahimtarsa, kai kana ganin ya saba maka, to ya kamata a ce ya tana alherinsa a baya. Da haka kira da nake zuwa ga, na daga cikin dalilan da yasa nake respecting din Sanata Alu. Yana daga cikin abin da ko kana malamin addini kana faɗa da shi, yakan yi haƙuri ya kau da kai akan ka, duk abin da za ka faɗa bai wayo ka saboda alfarman kasa rigan addini. To haka ya kamata a ce 'yan siyasa suna zama, don nan gaba ai yana da ambition, watakila ya zamanto zai nemi wani abu ko kuwa. To kana kallon cewa za ka zo ka ɗauko abin da muka fahimci faɗa ne da mu da aƙidar mu, ka zo neman wani abu nan gaba, abin da mu ma muna da iko a kan shi, ba mu faɗa da kai ba iya ƙarfin mu. Da haka ina kira zuwa ga mutane su yi addu'a, kuma duk wani wanda Allah zai ara masa dama ta mulki.
Ya zo ya sa rigar addini ya biya buƙatarsa a ƙarƙashi don cin mutuncin addini da masu addini akan irin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya karya shi, ya karya mulkin shi, kuma Allah ya ajiye aya akan shi kafin ya bar duniya. Wannan yana daga cikin addu'ar da za mu yi. Magana ta ƙarshe da za mu yi, akwai ɗan uwa Alhaji Buhari Suleiman, wanda yana da ɗan uwa shi ma, wato a Suleiman, a Usman Suleiman, an yi kidnapping ɗin shi a nan hanyar Kebbi. Yana buƙatar addu'o'in mutane a sa cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa mafita. Saboda haka in ta kama zuwa gobe, kamar yadda 'yan uwa suka sani, ta yi ba mamaki ƙarfe 9:30 na dare zan yi program akan wannan matsalar. Zan buɗe layi mu ba mutane dama mu ji meye ra'ayinsu daga Najeriya, daga wajen Najeriya akan wannan abu. Kuma ba wani mahaluki da ya isa abin da mu muka fahimta a matsayin aƙidar da mun yadda za mu bauta ma Allah da ita, wai mu daina faɗarta saboda wani mutum. Babu shi, wallahi babu shi. In dai masu wannan aƙidar da in za a yi keke da keke a ɗaura ta a ma'aunin, yanzu ba aikin hajji suke zuwa ba, a ɗauko malaman da suke haramin Makka da Madina wanda can ne tushen addinin, a je a baje musu cewa ga wata aƙida sunanta kaza, daga cikin aƙidar akwai kaza, akwai kaza, a tambaye su a ga wani hukunci za su bata, musulunci ko wajen musulunci, ka gani. To ta yaya za a yi mu da muke addinin da masdarinsa yake daga Makka da Madina, wani ya zo yana addinin da bai da alaƙa da rayuwar Annabi ta Makka da Madina a shekara 23, sai ka ce wai mu mu ɓoye namu, wannan ya shi ya bayyana nashi? Ai bai yiwa ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.